قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أنه قال. An karɓi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu annahu qala inna ummal fadli bint al-Haris sami'athu yaqra'u. Ummul Fadli al-Haris ta ji shi yana karatu a cikin magaruba wal mursalati urfa. Da ta je karanta wannan sura, faqalat, sai ta ce, ya bunayya, ya kai dan yaro na, ya kai dan ɗana, laqad zakkartani bi qira'atika hadhihi sura, laqad zakkartani bi qira'atika hadhihi sura, tabbas ka tuna min wannan surar da ka karanta, ka tuna min. Innaha, tabbas ita wannan sura, la akhiru ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara'a biha fil maghribi. Tace wannan sura wal mursalati ita ce ƙarshen surar da na ji manzon Allah ya karanta a cikin sallar magariba. An fahimta wannan kisa? Mace ce ta ce da aka ta jara karanta ce, tabbas ka tuna min kuwa, lallai wannan ita ce ƙarshen surar da na ji manzon Allah ya karanta. Duk wannan daraja da Allah ya ba su, na ji manzon Allah ya karanta, na yi sallah da manzon, tare da manzon Allah, har mace ta haddace, har mace ta san, ta tuna cewa wannan sura manzon Allah ya taba karanta ta a magaruba lokaci kaza kaza. Wannan darajoji duk a ɗauke su a zubar saboda wa'ansu waɗanda ba su da ma tarihi a cikin musulunci. Hankali zai ɗauki wannan? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي. باب القراءة في صلاة المغرب. محل الشاهد شيني؟ والمرسلات عرفا. كو؟ قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في المغرب بالطور. ناجي منظور الله يا كرنتا أتكي صلى المغرب دا والطور وكتاب مسطور، سورة الطور كنا. Wannan yaji wal mursalat, wannan yaji wat tur. Alaysa kadhalik? Duk sun ji ne fa, ba wai abin nan, su yi sallah ne bayan manzo Allah suka ji an faɗa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. وروي عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن رويت لنا عائشة الله كرمت ذات قرأ أن منذ الله صلى الله عليه وسلم قرأ في صلاة المغرب بسورة الأعراف فرقها في ركعتين. Manzo Allah karanta suratul Araf cikin sai raba biyu, da ya kai rabi sai kuma ya karasa. Wa fi dalilun ala anna lil maghribi waqtaini kasa'ir salawati. Shi malam yayin istinbati, ashe magariba ita ma tana da lokuta guda biyu ne kamar sauran salloli. Me ka wannan maganan kuma ina dalilin da yasa ya faɗi wannan magana? Saboda tana da tsawo. Wannan ya nuna cewa magaruba shi ma ita ma tana da lokaci nawa? Biyu, kamar yadda sauran lokuta ke. Kaga istinbati ko? An ga yadda ake istinbati ko? Wal mursalati akan karatun man a'a me wace sura ce? Suratul Araf. Akan karatun manzon Allah minti nawa za a yi? Eh, minti nawa? To an kuma isha ta kusa shiga kenan. وعن أبي عبد الله الصنابحي أنه صلى وراء أبي بكر. الصنابحي يا صلى بايا سيدنا أبو بكر المغرب في الركعتين الأوليين بأم القرآن وسورة من قصار المفصل. To sayyidina Abubakar kuma ai sallah bayan shi da ya karanta Fatiha, shi karanta surori bi min qisaril mufassal. Su wane ne al mufassal? Wanne ne qisarul mufassal? Al mufassal shine Yana fara daga suratul inna fatahna laka fatahan mubina zuwa ƙarshe. Kasan wannan al-mufassal shi ma kashi kashi uku. Akwai dogo inna fatahna laka fatahan mubina, kamar kul huwallahu take, kamar inna atainaka take. Su ma suna da dogwaye da matsakaita da gajeru, tare da cewa dukkan su ana ce da su mufassal saboda yawan tsayawa. Bismillahir rahmanir rahim, an karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gama Bismillahir rahmanir rahim, sai a karanta sura. Shi yasa shi ake ce musu al-mufassal. To su ma suna da masu tsawo da matsakaita da gajeru. Shine ce min qisaril mufassali. Thumma qama ila rak'ati thalitha, sa'an nan sai sayyidina Abubakar ya tashi zai karanta, zai salla raka'a ta uku. Fadanautu minhu fasamituhu qara bi ummi alqur'ani wa hadhihi al-aya. Sai na ji ya karanta ummi alqur'ani, Fatiha kenan, wa hadhihi al-aya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Alaysa kadhalik? Naji shi ya karanta wannan. Wa dhukira an Malik annahu kariha an يقرأ في صلاة المغرب بالسور الطوال نحو الطور والمرسلات. Imam Malik ya ce shi makaruhi ne musallan magruba kar a karanta waɗannan surori masu tsawo. Qala Shafi'i la akrahu zalika bal astahibbahu. Imam Shafi'i ya ce a'a, ni ba na kin haka, ina son a karanta su. An fahimta? Saboda abin da Imam Malik ya yi itibari da shi, in an ce magaruba lokaci ɗaya ne da ita, kafin ka karanta waɗannan surori ai lokacin ta ya wuce, muhtari ta ya wuce kenan ko. Babul qira'ati fil isha'i, babin da ya zo na karatu a cikin sallar lisha bayan Fatiha fa ake maganan nan duka fa. Fatiha lallai a karanta ta, kuma aya bakwai ne, kowa ya sani. To sa'an nan bayan Fatiha kuma fa wannan zai karanta inna atinaka, wannan kul huwallahu, wannan suratul bakara. Shine wani Alaramma sai kama suratul bakara. Za mu ji yadda mas'alar ta kayata gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kare gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عدي قال سمعت البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر. Sai manzon Allah ya kasance a cikin tafiya, suna tafiya tare da manzon Allah. Faqara fil isha'i fi ihda raka'ataini bit-tini waz-zaituni. Manzon Allah ya sallar isha cikin raka'a ta farko ko ta biyu, sai karanta bayan Fatiha, sai karanta wat-tini waz-zaituni. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Ubaydillah bin Mu'adh al-Anbari an abihi an Shu'ba. Ma'ana wattini waz-zaituni yana cikin qisar al-mufassal ne ko tuwal al-mufassal? Qisar al-mufassal kenan. قال أخبرنا أبو الحسن عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال أخبرنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان بن عيينة أنه سمع عمرو بن دينار يقول سمعت جابر بن عبد الله يقول. Yace wannan ya ce na ji ya faɗa, na ji ya faɗa, duk sahabbai ne. Yaqulu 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 kana Mu'adh yusalli ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a. Yace abin da ya kasance shine sayyidina Mu'adh yakan je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jira har manzon Allah ya zo ayi sallar isha da shi. Sa'an nan ya taso daga masallacin Annabi ya yi tafiya tiryan tiryan tiryan, da lokacin ba a Daidaita Sahu, ba mota, ba komai. In kana da bar hawa sai ka hau, in babu sai ka yi tafiya. Ya je har unguwarsu Bani Salama, sai su je su tarar da kuma masallaci ana jiran shi ya zo, shi ne zai musu limanci. Wannan na gyangyaɗi, wannan na hamma, wannan ya gaji, wannan yana jin yunwa, wannan an fahimta. Da Mu'azu ya zo wata rana kuma sai manzo Allah ya jinkirta sallar isha, aka ɗan jinkirta kaɗan, Mu'azu yana jira, manzo Allah ya zo ya yi sallah, aka jinkirta sallar isha, an shiga dare kenan ko. To Mu'azu bayan ya yi sallah ya taso tiriyan tiriyan daga masallacin Annabi har unguwarsu Bani Salama, ya tarar da mutane na masallaci suna jiran shi ya zo a yi sallar isha, kowa na jira ya je ci abinci ya kwanta.
Mai hamma na hamma, mai gengedi na gengedi, mai kowa ya gaji. Da ya zo ya Allahu akbar, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه، يكام سورة البقرة. Ana ramma kenan ko hafizi. Wani balarabe ya ga kai ai ba zan iya ba, ba zan iya ba, sai ja jikin shi ya cika su sallar, sai ya je gida ya huta. Sai mutane suka ce ai wannan ya zama munafiki, ana sallah kai ka janye kai sallah kai da ya ce a a ba ruwana da ku, zan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sidratul Muntaha kenan ku, duk abin da ya je wajen manzon Allah magana ta kare. A'a, zan je wajen manzon Allah, ku kuke cewa na zama munafiki, zan je wajen manzon Allah. To shine da ya je wajen manzon Allah shine za mu je me ya faru insha Allah. Ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-isha aw al-atamata thumma yarji'u fa yusalliha biqaumihi fi Bani Salima. Qala ya ce fa akhara an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-isha zata laylati, wani dare sai manzo Allah ya jinkirta sallar isha. Qala fa salla Mu'adh ma'ahu, sai Mu'adh ya tsaya dai yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja'a, sa'an ya koma unguwansu, cikin unguwansu, ƙauyensu Bani Salama. Fa aqama fa amma qaumahu, aka tada ikama ya shiga zai musu limanci. Yayi sallah tare da manzon Allah, zai zo kuma ya musu limanci, ana jiran shi. Fa qara'a bi suratil Baqara, yana gama Fatiha shi ya kama suratul Baqara. Mahaddaci ne Mu'az bin Jabal ko ai jera cikin qurra, babban malami ne ko. To sai ya ɗauko suratul Baqara, shi wajen shi ba wata ba mas'ala ce mai wahala ba. Fatanaha rajulun min khalfihi fa salla wahdahu. Wani cikin mamu sai ja jiki, ce wannan liman yau zai kawo matsala. Sai ja jikin shi je ya yi sallar, sai ya cika sallar, sai ya kama hanya. Faqalu lahu anta anafaqta, ka zama munafiki ne? Qala la, walakinni ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fa atahu, ya ce a a ba munafiki ba ne ni, amma zan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me yasa manzon Allah shugaba ne, me yasa kowa kuma baya jin tsoron zuwa gaban shi da laifi da komai? Me yasa? In mutum ya laifi za shi ce na yi. In mutum ana zan je wajen manzon Allah, me yasa ba sa jin tsoron zuwa wajen manzon Allah har da laifi? Ya Rasulullahi halaktu, ya Rasul wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Yace ya sadu da matarsa a cikin azumi kuma da rana. A maimakon ka sheka da gudu ka tafi, ya manzo Allah, ya Rasulullahi tahhirni, ya manzo Allah ka tsarkake ni, na yi kaza. A ko dai kaza ne, a na yi kaza, ko dai kaza ne. Mace ta zo ita ma da to je kike haife dan da ke cikin ki, gashi ya Rasulullahi na haihu, je kike. Ba sa jin tsoron zuwa wajen manzo Allah, me yasa? Eh, me yasa? Eh, ba san abin da yasa ba? Eh, a eh adalci, adalci da mai kuma sun yarda da shi ne? Me yasa suka yarda da shi? Me yasa suka yarda da shi? Saboda sun saba da mai kame da shi gaskiya da amana da adalci da tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma in dan adalci ne kadai, ai matsalan ba za ta tafi ba. Adalci, wanda aka kama shi ya sata, ya awar adalci, me aka yi mishi da adalcin? Yanke hannunsa aka yi. Adalci ba haka ba ne ba? Adalci kenan. Wanda ya kaza kaza, me aka jefe shi aka yi? Adalci da tausayi da gaskiya da tausaya, bil mu'minina ra'ufur rahim. An san shi ne da har tun zamanin jahiliya, Quraishawa duk kiyayyen da suke, al-Amin suke kiran shi, Muhammadu al-Amin. Alaysa kazalik? Sai ce zan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu, sai gashi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka akharta al-isha'a, Ya manzo Allah, tabbas kai ka jinkirta sallan isha. Wa inna mu'adhan salla ma'aka. Mu'az kuma yayi sallah tare da kai. Me ke ne faru? Ka an jirki ai sallar isha da jinkiri ko? Kuma mu'azu na ciki aka yi sallah. Akan haka mu'azu zai zo gida me kenan? A makare. Ba haka ba ne ba? Thumma raja'a fa ammana. Sa'an nan ya dawo unguwanmu, masallacin unguwanmu Bani Salama, sai kuma ya muna limanci. Faftataha bi suratul Baqara. Yana karanta Fatiha shi kama suratul Baqara. Shi Mu'azu suratul Baqara mai abu ne mai a sauƙi akan harshen shi. Falamma ra'aitu zalika, da na ga abin da ya faru, ta'akhartu fa sallaitu, sai na janye jikina na yi sallah. Allah ramma ka je kana so ka sauke musu Alkur'ani, ni dai na fita. Ba haka ba ne ba? Ni dai na fita. Wa inna ma na sa'an nan ya faɗi abin da ya faru. Ya manzo Allah, manzo Allah, Mu'azu na zuwa ya sallar isha, kuma yau ya manzo Allah an jirka jinkirta sallar isha, sai kaza kaza ya faru, sai na janye jikina na yi sallah. Kuma ya manzo Allah, ai ka san mu aikatau muke, ma'aikata ne, muke noma, muke shayarwa, muke dako, muke komai da komai. Kafin dare yamma ya mu zo gida, mun zo a gajiye, a gajiye muke zuwa. Sa'an nan kuma ya zo ya kama suratul Bakara, minti nawa za mu yi cikin raka'atul ula? Wa inna ma nahnu ashabu nawazi, ai mu masu aikatau ne, masu sana'a ne, muke shayarwa, muke noma, muke kaza kaza kaza. Na'malu bi aidina, da hannayenmu muke aiki. Magana ta kare kenan ko? Ya faɗi abin da ya faru, ya faɗi me yasa ya faru, kuma ya faɗi me yasa su suke yasa ya kasa haƙuri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu zai hukunci. Fa aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Mu'adh. Wanda laifi Mu'adh yayi? Sallah yayi, ya karanta suratul Bakara. Kowane harafi yana da harafi lada 10, ba haka ba ne ba? Kowane harafi kuna da lada 10, ba haka ba ne ba? Sai manzo Allah ya ji wurin Mu'az. Fa qala, sai ce: afattanun anta ya Mu'az? Afattanun anta ya Mu'az? Me yayi ya Rasulullah? Suratul Bakara ya karanta. Karanta suratul Bakara akwai fitina a ciki? Sai dai lada. To amma me yasa manzo Allah ya ce mishi afattanun anta ya Mu'az? Kai fitinanne ne, fitina, kai fitinanne ne? Me yasa? Eh, zai wahalar da bayan Allah, ya takura wa bayan Allah, ya tsananta wa bayan Allah. Iqra bi surati kaza wa surati kaza. Ka karanta ai wa shamsu wa duhaha wal layli, wa'annan surori da ka kama yanzu za a karanta, kowa ya tashi je ci abinci ya kwanta ya bacci. Sai ka ɗauko suratul Bakara, minti nawa za a yi cikin raka'a ta farko? In ba yi sa'a ba kuma raka'a ta biyu ka kawo Ali Imrana, sai me kenan? Sai kusan sahur kenan ko? Afattanun anta ya Mu'az? Mu yi darasi a wannan. Me laifin Mu'az? Me Mu'az yayi? Man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim shaqqa Allahu alaihi. Ma'ana takura tsananta ma mutane ya zama fitina kenan. Eh, tsananta ma mutane ya zama fitina kenan. A cikin yin sallah fa, a cikin yin sallah ma, ba mulki ko kuwa karantarwa ko jayayya ko raddi ko zage-zage ko a'a, cikin sallah ma lafiya lafiya za ka karanta ku tashi ku tafi. In ka tsawaita suka sha suka gaji, ka tsananta musu. Afattanun anta ya Mu'az? Afattanun anta ya Mu'az? Ma'ana in ka sa karatu za ku yi awa 1, sai kuka zo karatu ya zaki ka ɗauki musu awa 1 da rabi, kowa na kallon ka tsananta musu. Ba haka ba ne ba? Ana karatu an ce ku karantar da al'umma su fahimci addini, sai ku zo ku mai da karatu ya zama fada, wannan kaza, wannan mutane aka kasa fahimtar ma ina kuka sa gaba, shi ma ya zama fitina, ya zama laifi, ya zama fitina. An fahimta? Za mu ji ƙarshen maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. قال الشافعي: أخبرنا سفيان قال حدثنا أبو الزبير عن جابر مثله، وزاد فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Ya ce a cikin wannan ruwaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra bi sabbih isma rabbikal a'la, maimakon suratul baqara ka karanta sabbih isma rabbikal a'la. Suratul baqara aka ce in kan karanta alkur'ani kowane harafi kana da lada 10. To me yasa manzon Allah ya ce ya bar wannan suru ayoyin ya zo ya karanta sabbih isma rabbikal a'la? Sabbih isma rabbikal a'la zai kai menene nisban shi da suratul baqara? Zai kai nawa? Zai kai so nawa? Ya kai rabin suratul bakara? Ya kai ɗaya bisa uku? Ɗaya bisa nawa? Aya ɗaya cikin suratul bakara, ayatul dain. Ila ajalin musamman. A'a, aka ɗauko abu ana son a yi istinbati ne. Me yasa manzo Allah ya ce ya bar doguwar sura da za a samu lada goma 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 so adadi na, ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la? Me yasa? Eh, saboda karya takura, karya kuntata har cikin sallah. Eh, har cikin sallah. To ina ga cikin wa'azi? Eh, ina ga cikin karantarwa? Ina ga cikin mulki? Ina ga kaza da kaza? Ina ga kai da matanka? Ina ga kai da duk takurawa. In ka takura ma al'umma annabi kai kuskure. Shi yasa manzo Allah ce ka bar suratul bakara da zaka samu lada goma goma su bila adadi, ka karanta sabbi hisma rabbikal a'la. Akan haka da lada goma goma kowane harafi da sabbi hisma rabbikal a'la, wanne ne yafi? Mai goma goma yafi. Akan bar wani abu saboda wani abu, ba haka ba ne ba? Iwa abin da aka bari saboda shi din shi yafi muhimmanci a wannan lokacin. Ba wai ya sabbi hisma rabbikal ala bata fi suratul bakara ba, amma a nan cikin irin wannan halin karanta sabbi hisma rabbikal ala shi yafi. An fahimta? Haka zaka ɗauka cikin karantarwanka, cikin wa'azinka, cikin nasiharka, cikin menene da menene, cikin menene da menene, duk haka zaka ɗauka. In ba haka ba, in ka ɗauka ai ko kan gaskiya kake, ai ko kaza kaza kaza, shi kenan kana nan kana nan, wata rana su kuma su zo kuma ba ku iya ba, ba ku da ma aqida. Eh, yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa ko baya faruwa? Yana da zafi kaza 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 kaza. Ana tafiya ne a hankali. Shi yasa yanzu sha'anin karantarwa, tunda waɗannan abubuwa suka zo, kowa ya shiga masallacin shi samu ya kama loudspeaker sai ya faɗi abin ga da mutane wanda ba su da alaka da ilimi ma, kowa na wa'azi, kowa na faɗar abin da yake, kowa na fatawa, kowa na faɗar abin da yake so. Za a zo a waye gari sunnan ma a kasa fahimtar ta. In ba haka ba, yanzu duk sa'an, la ilaha illallah, duk sa'an da aka ce Rabiul Awwal ya fara sai ya zama fitina. Wani kuma wai duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Me ya alaka wannan magana da ilimi? Mutane na fadar abin da suka ga dama, waɗanda wallahi inda ake malamai ake magana, wallahi sai dai su yi zaman tahiya su yi karatu, ba zauna su karantar ba ko su yi wa'azi ba. Ba kujerarsu ba ce. Sauraron ma daga nesa, ba ka yi saka zo gaban ba. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Mu me ya sa haka? Me ya kawo haka? A tsananta yanzu an tashi kan karatu da karantarwa, ana debate, jayayya ake yi, kowa na so ya kare kanshi, kowa na so ya nuna ɗan wansa bai iya ba. To me yake nan dan Allah? Tsoron Allah ya kawo haka? Fitina da son duniya da son shugabanci da son a san mutum. Kowa ya san cewa abin da yake faɗa ƙarya yake, yana yi makanshi, yana neman makanshi maslaha ce ta duniya, ko kuɗi, ko a san shi, ko makami, ko menene. Amma kowa ya kicin kicin kamar saboda Allah yake, wallahi ƙarya yake. Mutane za su zo su kasa, to me aka koya musu? Waɗanda kuka aje kuna yi, shi ma in ya tashi shi ma da fada zai ta karantarwa, wannan ya tashi da fada zai ta karantarwa, to me za a fahimta? Wallaili idza yaghsha was sama'i wat tariq wa nahwi hadha, abin da manzo Allah ya ce a karanta kenan. Akan haka in mutum ya kabara ya Fatiha da ya karanta suratul Bakara, mutane sun gaji, Shine yafi koyi karanta sabbi wallahi sabbi hisb rabbikal ala wal layli was samai wat tariq. Karanta me? Sabbi sabbi. قال سفيان فقلت لعمر، قال سفيان فقلت لعمر، سينا فدا مع عمرو، إن أبا الزبير يقول قال له اقرأ بسبح اسم ربك الأعلى والليل إذا يغشى والسماء والطارق. فقال عمرو هو هذا أو نحوه. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من ترك عن عمرو ابن دينار. قوله نحن أصحاب نواضها، فالناضه البئير يصنى بها، يصنى بها. Taguwa da za je ana shayarwa suna aiki ne, masu noma na noma, masu shayarwa na shayarwa, masu ɗaukan siminti, masu ɗaukan bulo, masu haƙar rijiya, masu haƙar rami, sana'a ake yi. Da yamma kuma kowa za shi magaruba yadda sha ya je gida ya kwanta. To shi yasa a tausaya ma halin da suke ciki kenan ko. Qawluhu afattanun anta, da ya ce afattanun anta, ai tasrifun nasa an addini, tasrifun nasa an addini wa tahmiluhum ala ad-dalali. Eh, tasrifun nasa an addini wa tahmiluhum ala ad-dalali. Aina mahallu shahid bi qawli tasrifun nasa ala ad-dini fi afattanun ya Mu'az? Eh, eh, afattanun anta ya Mu'az, ya ce shi ya ce ma'ana qawluhu afattanun anta, ai fitinanne ne kai, zaka kore mutane daga barin addini, tasrifun nasu an addini. In suka sha wahala sai su yi mai gobe ya tashi masallacin muka ba zai je ba, sai ya je wani masallacin, ko sai ya yi sallah a gida ko ya ki. Wa tahmiluhum ala dhalali. Wa minhu qawluhu wa ma antum alayhi bifatinina, ay bimudillina. An fahimta? Wa fihi dalilun ala anna al-khuruja an mutaba'ati al-imam bil uzri la yufsidu as-salah. Wai yana nuna cewa in mutum na bin liman, larura ta zo ya janye jikin shi ya cika sallarsa ya tafi, sallarsa bata ɓace ba, ta yi kuma bai yi laifi ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur ar-rajula bi i'adati as-salah, saboda manzo Allah bai ce mishi tun da kayan ke kafta kai ka je ka sake sallah, a'a, sallarsa ta yi. Hina akhbarahu annahu faraka Mu'adhan fi salati. An fahimta? Wa fihi anna ala al-imami takhfif as-salati wa an yaqtadiya fihim bi adhafihim. Aka ce ala al-imami, wai me kenan? Eh, me ke kan liman? Nauyi ne akan liman ya saukake sallah, sa'an nan ya yi koyi da wanda ya fi su rauni, mara ƙarfi a cikinsu, don ya ce fa inna fihim ad-da'if wal marid wa dhal haja. Akwai wani tsoho baya iya riƙa fitsari, akwai wani tsoho baya iya tsayawa minti 15, akwai mara lafiya, akwai menene da menene. To kar ka kalli waɗannan majiya ƙarfi, wannan sai in kun kafa ku kwamitin yin sallah ku kaɗai, to sai ka karanta Alkur'ani duka. Amma wannan ya ji an tada ikama ne ya tsayar da yana ya kawo babur shi fanco ya fance ana gyara ya shigo, wannan zai ne ya ji an tada ikama ya shigo, kowa da bukatarsa, hankalin shi na wajen. In ka tsawaita sallah ka fitine su. Taimaka musu shine ka takaita sallah. An fahimta? Kuma aka ce ka yi koyi da masu ƙarfi a cikinsu, raunanansu su za ka yi koyi da su. An fahimta? Tsarin addinin Musulunci kenan. Tsanani da yawa baya gyara, sai da ya barna tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin kai da musulmi. Wa fihi jawazu salati al-muftardi khalf al-mutanaffili. Wai wannan kisa tana nuna cewa ya halatta mai nafila yayi limanci, mai farilla ya bi shi. In sallar ka farilla ne, limamin ka nafila ne, sallar ka tayi, sallah tayi ko? To ina Malikiya? Eh, li'anna Mu'adh, ba Malikiya kaɗai ba ne, duk suka cewa wai min shurutul iktida, yana cikin sharuɗan za ka yi koyi da liman, dacewan kaza da dacewan kaza da dacewan kaza da dacewan kaza.
Gashi Mu'azu, yanzu Mu'azu sallan da ya da manzon Allah ya yi sallah biyu tare da manzon ai sallah isha ya yi ta so biyu. Ta farko ya yi tare da manzon Allah, ta unguwarsu ya zo shi ne liman, can shi ne mamu, nan shi ne liman. Wacce ce sallan farilla, wacce ce nafila? Eh? Me yasa? Eh? Eh? Me eh? Kowanne akan lokaci aka yi. Me yasa? Ita ce wacce aka aukar da farko. In ana bin ka bashi yanzu da akwai sallar isha aka kashi aka zo aka tada ikama, in kana Allahu akbar sallar isha za ka yi, farillan da ke kanka shi ita za ka sauke, ba za ka yi nafila ga farilla a kanka ba. Barin bi manzo Allah yi nafila, in naje ni ne liman yi farilla, hankali zai ɗauki wannan? In ka fara mu'azz wannan ai zai kai ka kotu. Ba haka ba ne ba. Shi yasa farkon sallah kenan, shi yasa dole sallan yansarfi ila al-fard. Sa'an nan kuma bayan wa sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sallah bayan Mu'azu da gaban Mu'azu. Ba haka ba ne ba. To shi yasa Mu'azu ya yi sallan farilla bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo Bani Salama unguwansu, ya liman, yana limanci. Sallan shi a unguwansu yana liman nafila ce, mamun da suka bi shi farilla suke yi, sallar su tayi, sallar sa tayi. لأن معاذا كان يؤدي فرضه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يرجع إلى قومه فيؤمهم، هي له نافلة ولهم فريضة. أم فهمت wannan? Eh? Eh, hutuba me? Wannan nasi ne manzo Allah ya hana ai. Inna min ma'innati fiqhil mar. Me ce? Qisar khutubatihi wa tuli salatihi. Manzo Allah ce yana cikin fiqh, sanin fiqhin mutum ya takaita hutuba ya tsawaita sallah. Takaita hutuba ake yi. Hutuba baka duk hutubobin da aka ɗauka duba za ka karanta hutubar sai manzo Allah, hutubar sayyidina Abubakar, hutubar Sayyidina Usman, hutubar kowa, hutubar za ka ga shi baya fi shekara 3, 4, 5. Ba doguwar hutuba haka. Ina ma nan hutuba? Ina son in isa muku da wani sako. Ina zuwa abin da zan faɗa kenan, jama'a kaza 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 kaza. To sai aka zo tafiya ta tafiya, kowa kana so ka iya, wane ya iya, wane ya iya, kowa yana so a ce ya fi iyawa. To shi yasa abin da zan faɗa muku ɗin nan sai na yi shimfiɗa, sannan in kawo wannan tsakiya, in zo kuma in kawo ƙarshe in cika magana. Kafin kai ƙarshe kun manta ma da abin da saƙon da nake son faɗa muku kun manta da shi. Wannan ya gaji yana hamma, wannan yana gingedi, wannan an manta da abin da aka yi farko. Shi yasa suka ce abin da ake so hutuba ka takaita, ka faɗa shi kenan. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبدة ابن عبد الله الخزاعي قال حدثنا زيد ابن الحباب قال حدثنا حسين ابن واقد عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في العشاء. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta a cikin sallar isha bishamsi wa duhaha wa nahwiha min as-suwari. An fahimta?
Liman bai karanta irin wa'annan liman bai karanta irin wa'annan surorin ba, sai dan yanko masu tsawo, amma ɗan aya 5, 7, 10 haka.
Eh? Eh.
Kamar Bakara da sai dan kashe farkon ta shafin farko.
Abinda ake nufi tsawaitawa da takaitawa. Suratul Bakara in ka karanta aya 3 ko 4 kai ruku'i, ka tsawaita? Ai ba za a ce ka karanta Suratul Bakara ba. Me ya karanta? Daga ka alif lam mim zalika ka karanta sura aya 3 ko 4 ko 5 sai kai ruku'i, sai a ce sai karanta Suratul Bakara? Eh? Me ya karanta? Ba'dul ayati min Suratul Baqara, min Suratul Baqara. An fahimta? قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر Qala akhbarana, duk da shi, duk da cewa zaka karanta aya uku ne ko biyar, in duk wanda ya karanta baya ya karanta Fatiha ya ce alam tara kaifa fa'ala, alam tara kaifa ko inna anzalna ko wadduha wal layli idza saja, ka san inda zai dire. Amma da ya dai ka san inda zai dire, ba haka ba ne ba ne. Amma ya ɗauko Ali Imrana ko Bakara ya sa ma fargaba, baka san inda zai je dire ba. Aya nawa zai karanta, aya nawa zai karanta, aya nawa zai karanta. Shi yasa yana kamo sura ka san inda zai tsaya. Ba haka ba ne ba? To ya sa muku barazana, ya sa muku fargaba kenan. قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا يحيى بن حبيب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا محمد بن عجلان عن عبيد الله بن مقسم عن جابر ذكر قصة معاذ قال وقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم للفتى كيف تصنع يا ابن أخي إذا صليت؟ Sai fara mishi ce kai in za ka yi sallah me kake yi? Kaga manzo Allah yanda yake karantar da mutum yayi abin da kowa yana ganin yayi laifi, ana sallah don an ɗauko suratul bakara da ke kore aljanu da ke za a samu lada. Yace me kake yi kai in kai sallah in ka karanta Fatiha? Qala aqra'u bi fatihatil kitabi. Yace ni ina karanta Fatiha wa as'alullaha aljannata, na roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nar, na nemi tsari daga wajen Allah ya tsare ni ya kare ni daga barin wuta. Wa inni la adri ma dandanatuka wa dandanatu mu'azi, abin da nake gina amma ni abin da kai da mu'azin kuke dandana din ni ban san na wannan ba, ban iya ba. Fili in aka san ka da gaskiya da amana kowa zai faɗa maka ko menene, amma ana shakkan ka ya za fi ya zai yana shakkan ka ya faɗa ma ya san zaka zalunci ba za ka yi mishi adalci ba, ba ka da tausayi, ba ka da adalci, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza. To kai liman ya ka sallah kai ke to kai me kake karantawa a cikin sallah ne? Tunda ya karanta suratul bakara kaga yayi abin nan. Yace ni in karanta Fatiha sai roki Allah aljanna, na roki Allah ya tsare ni daga barin wuta, amma abin da kai da Mu'azu ke karanta wannan ni ban iya shi ba. Sai ce haula hanu dandinu, mu ma abin da muke neman ga tsari da shi kenan, ya zama aljanna ya nisa samu daga barin wuta. Haula hanu dandinu ma adri ma dandana tuka wa dandana tu mu'azin. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni wa mu'azan haulaha haulaha taini aw nahwa hadha. Mu ma duk abin da muke yi muna roƙon Allah ne aljanna ya tsare mu daga barin wuta. Akan haka abin da yayi ne dake nan gobe ba. Wa yurwa hawlahuma nudandinu wal dandanatu qira'atun mubhama ghairu mafhuma wal haymanatu nahwaha. Babul qira'ati fi subhi, babin da ya zo ni karatu a cikin sallar asuba. قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند قال وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد ابن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة عن زياد بن علاقة عن عمه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الصبح والنخل باسقات. قال الشافعي يعني قاف والقرآن المجيد. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن زهير بن حرب عن ابن عيينة عن زياد بن علاقة عن قطبة ابن مالك وهو عم زياد ابن علاقة. وقال قبيصة عن سفيان يقرأ في الفجر بالركعة الأولى، ينا كرنتا أتكي ركعة تفرقو تصلى أصبع والنخل باسقات لها طلع نضيد. وتسورة كنا قاف والقرآن. قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن مسعر بن كدام عن الوليد بن سريع عن عمرو بن حريث قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الصبح والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. Ko wace sura kenan? إذا الشمس كورت. هذا حديث. Wa'annan suna biye, suna bin duk abin da manzon Allah ke yi, suna bi suna kallo. Yana karatu so sai muka ce, sai abuwar ya Rasulullahi, me kake fada? Kai da kake baya, ya aka yi kasa ana bida? Aka ce, ya kuke kuna sun suka ce muna ganin motsin gemin shi. Daga ganin motsin gemin shi an san ana karanta wani abu kenan, tunda ba daga murya ake yi. Suna bibi, suna bin komai na manzon Allah su koya su kawo mana. Shi yasa duk wanda ya zo ya shafe su ko ya soke, yana so ya shafe tarihin musulunci kenan. To in an baka dama ma duk an yadda da abin da kake fadawa, za ka kawo? Akwai wa za su kawo? Eh, za su kawo? Wa za su kawo? Eh, za su kawo malaman waɗanda ba su da ba san ma addinin ba. قال الشافعي: يعني إذا الشمس كورت. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي كريب عن أبي بشر عن مسعر. Saura minti biyar. قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا مسلم ابن خالد وعبد المجيد ابن عبد العزيز عن ابن جريج قال أخبرني محمد بن عباد ابن جعفر قال أخبرني أبو سلمة ابن سفيان وعبد الله بن عمرو والعابدي وحول السند سيتشنزكما هنيا. قال وأخبرنا عمر ابن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق وأبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت محمد بن عباد ابن جعفر يقول أخبرني أبو سلمة بن سفيان وعبد الله بن المسيب العابدي وعبد الله بن عمرو عن عبد الله بن السائب قال يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح بمكة. Manzon Allah ya yi muna sallan asuba, limancin sallan asuba a Makka. Fastaftaha suratal mu'minina, sai bayan Fatiha sai ya buɗe suratul mu'minina. Hatta idza jaa dhikru Musa wa Haruna aw dhikru Isa akhadhat an-nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alatun faraka. Sa'alatun tari kenan ko? Eh, tari kenan. Sai ta yi duk abin da ya hana kai tari lokacin da kake karatu. In hamma ta zo ba za ka iya ba, in atishawa ta zo ba za ka iya ba, in tari ta zo, amma nan sa'ala ya fada, tari kenan. Faraka, sai manzo Allah ya yi ruku'i. Wa qala al-Hasan ibn Ali fa hazafa faraka'a. Qala wa Abdullah ibn Sa'ib hadirun zalika. Duk abin da ya faru manzo Allah sun ɗauko sun kawo. Waɗannan banda ai musu kyakkyawan addu'a don Allah za a la'ance su. Amma su ce bayan manzon Allah duk sahabbai sun yi ridda sai mutum uku ko mutum bakwai. Ma'ana Allah ma bai san abin da yake yi ba kenan. Bayan wanda ya zaba musu ya yadda da radiyallahu anhu wa radu anhu, suka je suna kwance cikin aljanna suna jin, yanzu kai zaka zo ka kafirta su kuma Allah ya dawo ya canza ya karɓi abin da ka faɗa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن نافع عن عبد الرزاق عن ابن جريج. والعابدي هو عبد الله ابن المسيب العابدي. وروي عن علقم عن عقبة بن عامر قال كنت أقود لرسول الله صلى الله عليه وسلم ناقته في السفر. Yace na kasance ina jama manzon Allah taguwarsa a cikin tafiya. Fa qala li ya Uqba, sai manzon Allah ce ya kai Uqba, ala uallimuka khayra suratayn qur'ata, bazan sanar da kai fiyayyun surura guda biyu da aka karanta ba. Fa allamani qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Ya lakanta mishi qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas.
Falamma nazala li salati subhi, da an kai lokacin sallah asuba ya kai, manzo Allah ya sauka za a yi sallah, salla bihi ma salatu subhi lin nas, ya karanta Fatiha, ya karanta birabbil falaq, birabbin nas. Manzo Allah kenan ya karanta Fatiha, ya karanta qul a'udhu birabbil falaq raka'a ta farko, raka'a ta biyu qul a'udhu birabbin nas. Abin da yake faruwa shine Allah cewa ya faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara, abin da aka umurce ka da shi kenan, ka karanta abin da in baka iya komai ba sai qul huwallahu ahad, sunan ka faqra'u ma tayassara min alquran. In Alaramma ne zai karanta tun daga Fatiha zuwa birabbin nas, sunan shi faqra'u ma tayassara min alquran. Kowa yayi abin da aka ce yayi. وروي عن سليمان بن يسار عن ابي هريره قال: ما صليت وراء احد اشبه صلاه برسول الله صلى الله عليه وسلم من فلان. Yace ban taba yin sallah bayan wani ba wanda yafi kowa iya kamanta sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman wani. Li rajulin kana amiran ala almadinati, wani mutum ne da yake ya zama amir a Madina. Qala Sulaimanu: sallaitu khalfahu fa kana yutilu ar-rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri wa yukhaffifu al-ukhrayayn. Yace yana bambanta tsakanin azhar raka'o'i guda biyu na farko da na raka'o'i guda biyu. Ai taban dama wannan Fatiha da sura, wannan Fatiha kadai, tsawon su zai ɗaya ba zai zo ɗaya ba. Wa yukhaffifu al-asra wa yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib bi qisar al-mufassal. Sai karanta su cikin magarba surori gajejjerun surori. Wa yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn min al-isha'i bi wasat al-mufassal, sai karanta wasat al-mufassal. Wa yaqra'u fi subhi bi tuwal al-mufassal. Sallah asuba sai karanta tiwal al-mufassal. Dama mun ce al-mufassal, Ibnu Abbas ya ce yana fara ne daga suratul Fath. Wa'insu sun ce sun faɗi wani wannan, amma daga suratul Fath zuwa ƙarshe. وروي عن عمر أنه كتب إلى أبي موسى الأشعري أن اقرأ في الصبح بطوال المفصل، وفي الظهر بأوساط المفصل، وفي المغرب بقصار المفصل. وعن عثمان أنه كان يقرأ في العشاء من أوساط المفصل. قال أبو عيسى: وروي عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين أنهم قرأوا بأكثر من هذا وأقل، كان الأمر عندهم واسعا في هذا. Yadda ya sauwaka maka sai ka karanta, kada ka ɗauki ƙultu ko ya cika ko za a je kan hadisi ko mu tsaya kan ƙultu ɗin.
Malam, wancan falaki da nasu da manzo Allah ya karanta halin tafiya ba suna tare ba ne, suna tafiya tare, suna tare aka yi ta ba.
Eh?
Da falaki nasu da manzo Allah ya karanta a sallar asuba suna halin tafiya. Suna halin tafiya da ana tare ne a waje ɗaya. Mu da muke gida kuma suna karanta falaki nasu, ai wasu za su rasa sallar da yawa. Mu zai zo tsakiyar sa wani.
A aiko da kuke gida ya kiran sallah biyu aka yi. Asuba ko? Sai da aka yi kiran fari, bayan awa ɗaya ko minti 30 aka yi kira na biyu, aka ce muku as-salatu khairun minan nawm. Ba a faɗi haka ba? To wannan kuma yaushe zaka eh? Eh? Ai yanzu malikiyancin ya fara ɗan sauƙi. Yanzu wayansu masallatai suna da izini, in kuka zo an idar da sallah ba sai ku yi wani jami'in ba, wani masallaci ba zai yiwu ba. Yawansu masallatai ba zai yiwu ba, in kai zaka ka ja kanka rigima. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.